Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 21. Sai da kika yi wata 6 lokacin kyanki sai ƙara fitowa yake. Har mun saki jiki mahaifinki ya haƙura da yawon kasuwancinsa don kusan tare da shi ake rainan. A jikinsa kike bacci, ko motsi kika yi sai ya farka. Lokacin ne ya tsara wata tafiya da duk ta sanya mu a damuwa, wanda a lokacin ne kuma ni na fahimta da ina da damuwa. Ina matuƙar buƙatar mijina a kusa da ni. Sai dai na ci na sha na kwanta, wani lokacin da dare sai na yi kuka. Sai ya yi wata 2 ba kafin ya dawo. Wani lokacin ko sati baya cika yake tafiya, nan ma wai saboda ke ne ya rage jimawa. A haka dai ina haƙuri ya cika shekara 2 kafin haƙuri na ya ƙare. Dan na tabbatar idan na ci gaba haka dole zan iya faɗa ga halaka, kuma bana fatan hakan. A lokacin ne na nemi rabuwa da mahaifinki. Ranar na ga tashin hankali wajen yaransa, kuka suka dinga yi. Suna zagaye na taimake su kan na tafi na basu. Ba su taɓa zama da macen da suka shaku'i da ita ba iri na. Ina ƙoƙarin maye musu gurbin iyaye. Dan Allah ne ya haƙuri kar na tafi. Nan muka haɗu da su muka dinga kuka. Su suka sauko min da zuciya na haƙura. Sai dai na san ina cutar da kaina a zaman mu. Domin sai da na rame, duk dare bana bacci sai dai ɓarawo ya sace ni. A lokacin Ahmad ya tafi karatu a Germany, Shiram yana JS3, sai su Hussein da suke primary 5. Tun ina dorewa har na kasa, lokacin ba inda ba kya takawa. Sai dai magana ce sai kin ga dama kike yi, sai ki yi ni barki buɗe baki kin yi magana ba. Sannan ko kina jikina ko kina jikin yayyinki, san jiki da muskilancinki tun kina yarinya ne. Tun lokacin da na lura ba kya son yi magana, wanda har US mahaifinki ya fidda ki waya ga ko baki da lafiya. Tun da har da rashin ki ba aka ce lafiyar ki kalau, lokacin ko shekara 3 baki cika ba. Ganin zan sanya kaina muguwar hanya ya sanya na yanke shawarar rabuwa da mahaifinki. Tun da in dai na ci gaba da zama da shi haka, to wata rana akwai ranar nadama. Sai da na daidaita lokacin da ka su shirin suna makaranta, kafin a gaggauce na haɗa kayana. Da naki akwati ɗaya, sai sauri nake kar su same ni. Ne maza na goya ki a baya kafin na sanya masu aiki su fitar min da kaya mota. Direba ne ya ɗauke mu ya kai mu tashar mota. Ba ma da kuɗi a hannuna, mun sha doguwar tafiya ba karama ba. Ban taɓa tunanin nisan Lagos ya kai haka ba. Dan duk zuwan da zamu yi a jirgi muke yin sa. Sai ranar lokacin da na isa Kaduna, iyayena sun yi mamakin me ya dawo da ni. Nan na sanya musu kuka akan ba zan iya zama ba, don Allah su taimake na raba auren. Tambayar duniya suka yi me yake faruwa. Kunya ta sa na kasa faɗa musu. Da girma mahaifiyata ta lallame na a ɗaki na faɗa mata gaskiya. Ita ma ta goyi bayana don ta san daga haka wasu matan suke shiga gurɓatacciyar rayuwa. Mahaifinmu da ya ce a bari a kira shi a yi mashi magana akan ya rage tafiye-tafiyen. Ko da aka kira shi ya ce ya daina, da kansa ya zo ya tafi da mu. Yana ta lallashi na, yana nuna min ba zai sake ba. Duk cikin matansa babu wacce ya so kamata, sai dai ko da na koma ba wani ci gaba. Idan ya tafi ma sai ya wata 3 har fi. Duk na bi na firgice na rami. Babu mai fahimtar halin da nake ciki sai ni kaina ga na san irin azabtuwar da nake. Kina da shekara 3 na sake barin gidan. Shi ma kamar wancan sai da na bari kowa baya nan, duk yaran. Sai dai wannan karan Kano na nufa, gidan babban yayanmu. Lokacin da yayana ya gani sai da ya hankalin shi ya tashi kamar ba ni ba. Duk na firgice na rame. Ban rasa ci da sha ko sutura ba, amma rashin kulawa mahaifinki ya lalata ni. Tamkar wacce ake ba ruwan zafi haka na koma. Nan yayana ya ɗau zafi, na bashi lambar sa da muke waya ta ƙasar da yake. Ya kira shi. Sun nan samu hatsaniya sosai saboda yaya Mansur yana da zafi, baya ɗaukar raini ko kaɗan. Haka shi ma mahaifinki akwai baƙar zuciya da kafiya, wanda a take mahaifinku ya fushi saboda irin hatsaniyar da suka samu da yayana. Ta cikin waya ya ce ya sake ni, sannan na shirya bashi yarsa don bai taɓa barin yaransa a hannun mace ba. Nan fa na ce ban san zancen ba, duk da na ji zafin sakin wulaƙancin da ya yi mini. Na ji zafin sa saboda ba haka ya dace ya mini ba. Hatsaniya da yayana suka yi sosai.
Sanin mamansa a Kano take yana iya sanyawa a raba da ke sa na koma Kaduna wajen iyayena. Sai dai kuma abin da ya tsoro, kiran rana daban, kiran rana daban, na dare daban, akan na yi haƙuri ya maida ni, zai gyara abin da yake yi. Sannan na san ba zai gyara ba, na ce ni ba zan koma ba, na haƙura da auren shi. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Nan muka yi faɗa akan hakan ya daina kira na, ya ce to dole da dawo mishi da yarsa. Domin ban isa ya bar min yarsa ba, shirya rabuwa da yata. Kada Allah ya sa na haƙura na koma. Domin kuwa in dai ban koma ba, dole ne ya karɓe yarsa, idan kuma ina son zama da shi to dole ne na koma. Na ce bai isa ba, wallahi ban ga wanda ya isa ya raba da yar da na haifa da ciki na ba. Tun daga lokacin ban sake daga jiransa ba har na gama a idda. Hankali na a kwance. Duk lokacin da Aliyu ya zo ƙasa, haɗa ido nake da shi, shi ko sai ya nuna komai bai faru ba. Har sayayya yake miki, kusan kullum sai ya kawo miki madara. Tun da ya lura kina son shan madara. Ɗaukan ki ne dai ba kya yarda a yi. Ranar wata Juma'a ba na manta, mahaifinki ya zo har ƙofar gidan mu ya sallama da malam. Bayan sun gaisa sun nuna masa kamar komai bai faru ba. Ya ce ya zo amsa ‘yarsa ne. Malam mutum ne mai dattako, ya ce to ‘yarsa ba a hannunsa take ba, amma bari ya kira uwar yarinya. Ya kira ni, na je na same shi a ƙofar gida, fuskar nan tashi kicin kicin. Ni ma raina babu daɗi, ko kaisawa arziki ba mai bai ce ‘yarsa ya zo amsa. Na murje ido na ce wallahi bai isa ya raba ni da ‘yata ba. Nan muka yi faɗa sosai har malam yana mamakin halina. Halina don na ƙi haƙura na biye mishi har muke faɗa. Ranar da ya tafi da kwana 2 ya dawo akan tunda ba na son rabuwa da ‘yata, to mu sasanta na koma ɗakina. Lokacin malam ya samu da maganar. Ko da malam ya zo min da maganar sai da jikina ya sanyi, musamman idan na tuna da sihirin da muka yi mugun sabo. Dan ba ma na jin ta taki tunda yayin da nake ji a lokacin ba wanda ya isa ya raba ni da ke. Amma kuma sai na tuna koma na koma ba daina halinsa zai yi ba. Sannan kar na je garin neman taro na rasa sisi, kar na faɗa muguwar hanya. Hakan yasa na ce su yi haƙuri, ni dai na haƙura da shi. Allah ya sa hakan shi zai fi alkhairi. Yana jin haka yayin da babanki ke kawo kafar Aliyu yana jin haka yayin da babanki ke yawo, kar ya je ya maida ni kuma kar ya rasa ni a karo na biyu, sa ya je ya sami iyayensa akan su zo a yi mana magana. Shi fa wallahi har yanzu yana sona. Malam ya na'am tare da farin cikin hakan sosai. Ko da aka tambaye ni ban wani Musa ba, na ce Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Sai dai ina jin kunyar sa na kinsa da ni a baya. Sai yanzu da na zama bazawara har da ya wata 2 aka ɗaura mana aure. Aka sanya lokacin tarewa wata guda. Jin labarin aure na ba ƙaramin tayar da hankalin mahaifinki ba. Ranar da ya zo yi mana hauka. Dole mu bashi yarsa ko kuma hukuma ta raba mu. Lokacin yayana suka ce na kura na ba su ke. Kuka na sa musu na ce wallahi ni ba zan ba da yata ba. Suka ce to ai dama su shawara ce ta, tunda ni na haifa yata duk yanda na so na yi su ido ne nasu. Ban tabbatar da mahaifinki da gaske yake ba sai washe gari da aka kama na sammaci. Ya yi ƙara ta a babban kotu da ke Abuja. Mun shiga tashin hankali ba ƙarami ba jin babban kotun da aka kai mu. Sai ka ce masu laifin kisan kai. Mijina Aliyu shi ya shige mana gaba. Shari'a farko alƙalai suka jiyo shari'a, ashe ba ƙaramin makudan kuɗi ya kashe ba akan alƙalai su ƙwato ki. Haka ko aka yi shari'a. Shari'ar farko alƙalai suka ba shi ke ba bisa ka'ida ba, tunda a doka sai yaro ya kai shekara 7. Amma aka gwada mana kun ƙarfi ta ƙarfin dukiya aka ƙwace min ke kina shekara 3 da 'yan watanni. Ranar na ga tashin hankali, ina ji ina gani ya tafi da ke, wanda daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Sai da ne kwana 3 a gadon asibiti, don ma mijina babban likita ne. Da taimakon sa aka gano kaina. Sai lokacin nake da na sani kin koma da nai. Dan a lokacin jin na yi ko mutuwa zan yi ware na yi, amma 'yata ta kasance tare da ni. 'Yan uwana da iyayena su suka dinga lallashi na da bana haƙuri akan na bar masa. Ai dai ke ya ce, wata rana zaki neme, tunda a lokacin Ba da aiki sai kuka. Ko lokacin tarewa ta ba da wani kuzari, haka dai na tare. Biki ba wani armashi. Ko wata 2 ban cika ba a gidan aure na, na damu mijina da ina son ganin ki. Ba yanda iya, tunda yana so na bai musa ba, tare da shi muka hau jirgi muka je Lagos. Har gidansa da niyyar sasanci. Ko hutu ne a dinga bar min ke kina yi. Sai dai tun daga bakin gate security suka hana mu shiga, wai mai gidan ya ce ko na zo kar a bani na shiga. Da ƙyar na samu ɗaya daga cikin su ya bani lambar wayar Ahmad. Allah ya sa lokacin yana ƙasa, da taimakonsa na samu na ganki a ɓoye. Sai na ji dama ban zo ba. Dan lokacin da na koma sai da na sabuwar jinya. Sosai kika tayar min da hankali, kin makalkale ni sai kuka kike. Da ƙyar na barki, idan cewa na yi tafiya zan yi da ke. Ahmad ya ruɗe mu akan shi zan jawa, amma yawan alƙawarin duk lokacin da nake son ganin ki zai dinga taimaka min a ɓoye. Sai bayan komawar mu sai jinyar rashin ki ta dame min, haɗe da laulayi. Ni kaina na yi mamakin samun cikin nawa. Nan muka ci gaba da renon cikin Shukura. Sai dai ko da yaushe ina kiran Ahmad na ji lafiyar ki. Dan ko an baki waya ba magana kike ba, dama tun baki son yin magana. Lokacin da na haifi Shukura ne dan samu sassauci. A taƙaice na dinga bibiyar ki ta hanyar Shirin da Ahmad. Sai dai ba a ɗau lokaci ba suka ce dawon mahaifinku ya musu Allah ya isa akan haɗa mu ɗin da yake bayan ya gano hakan. Ranar na ja babanku Allah ya isa har ban san adadi ba. Ina ji ina gani ya raba mu. Ba na jin ko muryar ki, sai dai akai akai ina jin lafiyar ki ta wajen sa Ahmad. Na haifi Sharif bayan haihuwar Shukura, sai Anisa, sannan auta ta Jannat. Sosai suke son ki saboda ina yawan musu labarin ki, shi yasa dukkanin su zaki ji sun taso da sunan ki a bakin su. Har kuma kawo yanzu ban daina kukan rashin ki ba, sannan ban daina kukan rashin damuwa da ni da kika yi bayan girman ki. Kin ga ko ranar da muka yi wayar na a wayar Ahmad, da irin yadda kika dinga mun magana tun kurba mahaifiyarki ba. Abin ya tayar min da hankali, sannan ya tsaye min a rai wanda sai da ya kai ni ga kwanciya a asibiti. Amma sai ta ɓoye mata hawan jinin da ya same ta saboda kar hankalinta ya tashi. Yau da ya kin ji dalilin rabuwata da mahaifinki. Ba ni na kiki ba, mahaifinki ne nuna min fin ƙarfi wajen raba ni da ke da yi. Ta ƙarasa magana hawaye yana bin gefen fuskarta. Kusan tun da anti ta rabin labarin take kuka, sai da ta gama kafin ta rungume ta. Cikin kuka ta ce, don girman Allah anti ki yafe, wallahi babu wanda ya mun bayanin nan. Duk ban san da wannan ba. Kawai an ɗora ni ne akan kin wofintar da ni, shi yasa ni ma na ƙudura haka a raina. Amma kullum kina cikin raina, don Allah ki yafe min. Daɗi bai yi min adalci ba, anti ki yafe min don Allah. Tana buga buga bayan ta ta ce, baki min komai ba Hafsa. Na yafe miki duniya da lahira. A wurin ki zan nemi yafiyar ki, yafe min. Ta girgiza kai ta ce, baki min laifin komai ba anti. Me yasa daɗi ya min haka? Me yasa ni kaɗai ya zaɓi da ya raba da mahaifiyata? Alhalin ya shirin da siya Hassan duk yana barin su zuwa wajen iyayensu, me yasa sai ni zai yi hakan? Alhalin shi ne mara gaskiya. Anti ta ce, kar ki sake ki tuhumi mahaifinki. Kes ɗin mu ni da shi ne ba da ke ba. Hisabin mu sai a gaban Allah. Da sauri ta girgiza mata kai ta ce, dan Allah anti ki yafe masa, dan Allah ya ci arziki na. Anti ce ta miƙe ta ce, na ce mu bar maganar nan mu je mu yi sallah. Sakkowa ce tare da durƙusa a gaban anti ce, dan girman Allah anti ki yafe masa dan Allah. Wannan haƙƙin ba ƙaramin haƙƙi ba ne, dan Allah ki yafe mishi. Shiru ta ce kafin ta ce, zan yafe masa ne kawai, sai dai idan ya riƙe min ki da amana. Wani abu idan ya sa wani abu bai same ki ba, ki faɗa min wace rayuwa kuka yi bayan baro ki da ni da yi. Tana soke dogon numfashi ta ce, na yi rayuwa mai cike da jin daɗi anti, ban nemi komai na rasa ba. Sannan momi ta riƙe ni tsakani da Allah, ko rayuwa ta ta iya abin da za ta yi min. Anti ce ta zuba mata yau ta ce, wace ce momi? Ta ce, matar daɗi ce, ita ta riƙe ni. Ban san wani abu wai shi rashin uwa ba, kuma har yanzu ba ta taɓa nuna min cewar ba ita ta haife ni ba. Da mamaki anti ta ce, har yanzu fa kika ce? Kina nufin tun kina yarinya har yanzu bata rabu da shi ba? Kanta a ƙasa ta ce, ko yaji bata taɓa yi ba. Sosai abin ya ɗaurewa anti kai, cewa ta yi, mahaifin naki ya daina yawon ƙasashen kenan? Ta ce, har yanzu yana yi, har kun wata 4 ma yake. Anti ce ta ce, ikon Allah, amma gaskiya na jinjina wa matar nan. Wannan Ai ta ci a bata award. To alhamdulillah, ai haka ake so. Dama babban buri na a ce baki sha wahala ba, amma tun da ya ƙoƙarta ya je shi da Allah. Nur ta ce da dan Allah anti ki ce kin yafe mishi. Tana jinjina kai ta ce ya ci arzikin ki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na naira jiya zuciya Nur ta sauke, sai a sannan ta saki murmushi. Ta ce na gode anti, Allah ya saka da. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.